To fa wata sabuwa, yanzu yanzun 'yan bindiga sun kai wani mummunan hari inda suka kashe mutane da dama, sannan kuma suka sace sama da mutum 160, wanda kuma sun yi garkuwa da su ne domin a ba su kuɗin fansa. Kamar yadda aka zanta da mazauna garin, bayan sun tafi da wa'innan mutane daji, lallai sun kira waya suna buƙatar kuɗin fansa. To amma kuma an gaya musu cewar duk waɗanda ya kamata su biya kuɗin fansan wanda suka sace tuni sun riga sun harbe su da bindiga. To kaga yanzu babu wani wanda zai ɗauki kuɗin fansa ya ba su kenan, tunda dama su kansu wanda suka rage yanzu lallai Allah ne ya ƙwace su, tunda 'yan bindigan nan suka shigo cikin wannan ƙauye sun buɗe wuta ne kan mai uwa da wabi, kowa harbin sa suke yi, wanda kwanan su ne bai ƙare ba suka samu suka gudu, wasu kuma aka kama su aka tafi da su daji. Amma yanzu saboda tsabar rashin kunya kuma wai sun kira a ba su kuɗin fansa, wanda kuma ba tun yau ba lallai an sha baku shawara cewar wayannan 'yan ta'adda kai fa ba za ka iya musu ba, tunda kaga lallai sun ƙi Allah sun ƙi manzon Allah kuma sun sa kansu a wannan harka na ta'addanci. To kawai in tsautsayi ya sa sun zo za su kama ka, kawai kai fito na fito da su, in kwanan ka ya ƙare kawai ka mutu, in kuma kwanan ka na gaba ka samu kwakwaci kanka. To amma ko wani lokaci mu mutanen mu na Najeriya abin da ke ƙara mai da mu baya shine lallai ba ma son mutuwa. Su kuma 'yan bindiga nan dama za ka ga wani lokaci da sun shigo cikin gari za su dinga bin duk wani namiji a garin nan sai sun tabbatar da cewa sun kashe shi. Abin da za su bari kawai mata da ƙananan yara, sannan su garkuwa da su tafi da su daji, saboda dama sun san maza su ne ƴan uwansu, wanda kuma ko da wani lokaci su za su yi yunƙuri su ɗauki wani mataki, ko kuma in ma faɗa ne su tunkare su a faɗa da su, sai sa su mazan suke fara kashewa. Wanda kuma mutanen mu wannan ƴan bindigan da ake gani ba wai sun fi ƙarfin mu ba ne ba, a'a, rashin haɗin kai shine babban abin da ke cutar da mu da kuma tsoro. Inda duk lokacin da aka ce yanzu ƴan bindigan nan sun riga sun shigo cikin gari, to ko ice zaka iya samu ka samu guri ka ɓoye, wanda kuma duk wanda Allah ya sa ya tunkaro inda kake da iccen nan zaka iya rage ɗaya, wancan ya rage ɗaya. To inda a ce kan jama'a zai haɗu haka haka, ina tabbatar wannan ƴan bindiga to za a wayi gari lallai kullum in sun zo sun yi ɓarna to su ma za a dinga rage su. To amma abin da zai baka haushi, yau a ƙasar nan tamu Najeriya sai ka ji ƴan bindiga sun kashe sama da mutum 1000, amma su za ka ji ko ƙwaya ɗaya ba kashe ba. Saboda menene? Kullum in sun zo tsoron su ake, sai ga mutum saboda tsabar wawanci da sakaki, wai ƴan bindiga sun zo sun kama shi suna ƙoƙarin za su kashe shi, amma wai yana roƙa cewa lallai kar su kashe shi. To ai ba jami'an tsaro ne ba, barantana ka ce lallai za ka roƙe su kar su kashe ka. Kuma ko da jami'an tsaro ne, in dai kai kayi abin da za a kashe kan, kai ka tabbatar ba su baka ba sai sun kashe ka. To barantana wannan kai da ba ka san ba laifi kai musu ba, ba bashi suke banka, haka kawai kai baka san su ba, baka taba ganin su ba, su ma ba san ka ba. A'a, kawai wace dama ce su yanzu Allah ya ba su ta duniya wadda su suke da ita kai baka ita. Shine fa dalilin da yasa kawai suka ɗauki wannan makami suka zo za su kama ka su kashe ka. Wannan duk a lokacin da suka zo haka ya kamata ka tashi ɗaya ne kawai ka ɗauki mutum ka buga shi da ƙasa ku fara dambe da shi. In Allah ya baka sa ka kwaci bindigan nan, dama ita ce ƙarfin sa, kamar yadda yake buɗe wuta kai ma ka buɗe wuta. Abin da ya kamata kenan ayi. A'a, kowa da yan bindigan sun zo sai ce Allah Allah yake kawai bari ya samu guri ya ɓoye, ba wai magana yake a'a ya mai da martani ba, kawai ya samu guri ya ɓoye. Wanda kuma wannan ɓuyar ba ta mishi amfani ba, tunda daga baya a hankali za ka ga sun zaƙulo mutum, wanda kuma a ƙarshe za ka ga sun zo sun kamo shi sun kashe shi, inda sun sani haka ba su ɗaya ba su biyu ba. Za ka ga sun shiga cikin gidan mutum, wani lokaci za ka ga ya haye saman ɗaki, a'a ko kuma ya samu wani wuri dai ya shige, wanda kuma a ƙarshe suna zaƙulo shi za ka ga ba tsaya wata wata, take yanke za su harbe shi. Wanda idan da a ce gurin mutum guri ne ya samu da icen shi ya laɓe, wanda take yanke suna zuwa suka gan shi, to shi ma yana fita kawai sa ice ya make mutum. To ni ina ganin idan aka yi haka za a dinga samun sauƙin wasu abubuwa, kamar yadda suke mutane barazana, lallai su ma dinga musu barazana. To amma abin da zai baka haushi shine ko da lokaci su 'yan bindigar nan za ka ga kullum in sun zo su suke samun nasara, wanda kuma a zahiri kamar yadda ake faɗa cewa sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Mutanen nan 'yan bindigan nan lallai cewa an san an lullunka su a ƙasar nan a yawa, to amma kuma sun fi mutane ƙarfi, ko ba wani abu ne yasa suka mutane ƙarfi ba, a'a tsoron da ake ji ne shine sa kawai suka mutane ƙarfi. Amma inda kowa zai ci tsoro kamar yadda kai kake gudun mutuwa, su sun fi ka gudun mutuwa, domin su sun fi ka jin tsoronta, tunda ko da wani lokaci su da bindigan nan suke yawo, kuma kullum ne sai sun yi sanadiyar wani ya tafi lahira. To kaga su ma suna nan ɗaɗɗar, dan haka ƴar ƙaramar barazana idan kai musu za ka ga lalle sun tsorata. To amma mafi yawanci barazana ne mutanen ba su iyawa, kawai kowa sai saki jiki, sai ga yaro ɗan shekaru 15 wai kai saboda yana da bindiga a matsayin ka na matashi ɗan shekaru 40, haka yaron nan zai tasa ka gaba yana dukan ka da bulala, wani na dukan ka da kan bindiga, haka zaka dinga masa biyayya ku tafi daji. Wannan ni na tabbatar cewa inda bai da bindiga ire-iren yaran nan matasa guda 10 su tunkare ka ba za su iya da kai ba. To amma wai saboda bindigan nan sai ka ji tsoro, wanda kai a lokacin tunda ka fi shi ƙarfi zaka iya tsalle ka fisge bindigan take yanke ka bindige shi, sannan duk wani wanda yake wannan yankin guri ka bindige shi. Ko wannan lokaci irin wannan shawarwarin muke badawa. To amma mutane suna ganin lalle kamar abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuma a kwanakin ba kuna Ganin irin haka ta faru lokacin da wani mutum ya je banki ya karɓo kuɗi kimanin miliyan 10. Haka kuma 'yan bindigar nan suka yunƙuri su ƙwace wannan kuɗi, amma kuma da yake lalle ya yarda da mutuwa, ko da wani lokaci in ta zo baka isa ka ce zaka hana kanka ka mutuwa ba, dole sai ka mutu. Haka mutumin nan kuna gani ya ƙoƙari ya ƙwace bindiga a hannun wannan 'yan bindiga, inda kuma take yanke ya buɗe musu wuta, inda suka dinga musayar wuta, wanda kuma inda ba dan bullet ɗin bindigar ta hannun shi ta ƙare ba a wannan lokaci, an tabbatar wannan mutane gaba ɗaya su ya kashe su. Wanda kuma abu ne wanda lalle a ƙasar tamu Najeriya, inda a ce kamar yadda wannan bawan Allah ya a kwanakin baya tashi ya kare kansa kamar yadda dokar ƙasa ta bashi dama, da haka mutanen mu suke suna kare kai, to lalle da irin wa'annan abubuwan da ake mana da ba a yi mana ba, tunda kun ga a wancan lokaci sun fi ƙarfin minti 30 suna harbe harbe da wannan attajiri, wanda kuma a ƙarshe yan bindiga na sai da su kwashi kashi a hannu, tunda ya yi musu rauni jina jina, motar su kuma ko ta ko ina ya bata da bullet. To amma dai haka sun tafi da wannan kuɗi. To amma inda a ce yanzu mutanen haka suke, kowa in an zo an taɓa shi bakin rai zai tsaya ya iyayensa, sai dai in kwanan shi ya ƙare ya mutu. To da haka ake ma yan bindiga nan, ni na tabbata wasu abubuwan da an samu sauƙin ta, tunda su suka zo da makami, to kai ƙoƙari kai ma ka mallaki makami cikin nasu, ko da baka da naka, in Allah ya baka sa, to in ka mallaki naka daga cikin haka kai ma zaka rage wasu, ko da ma kwanan ka ya kare sun kashe ka, to kai ma ka rage wasu. To da haka ake da an samu sauƙi. Amma ya rage wanda ake musu ko da lokaci in sun zo ka ce zaka yi musu biyayya, biyayya ce wacce ba ta da amfani. Na farko, duk abin da suke buƙata na kuɗi ana ɗauka a ba su, amma bai hana su kansa mutane. Sannan wani lokaci daga nan zaka ce kai ba zaka yi musu gaddama ba, zaka tashi ka bi su daji ne. In ka bi su dajin kuma haka za su ci gaba da dukan ka, bi su dajin da kai ka ga bai amfani ba. Ai ya kamata a ce tunda kai musu biyayya, to lalle bai kamata sai sun dake ka ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha ta ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
To ku tsaya da Allah ku ɗan. Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Muhammad Nasir Adamu, hukumar gurin kai Karhi, ƙaramin hukumar Malumfashi. To, mu dai wannan itila'i da ya sauka mana ba yau ya soma aka soma mana shi ba, ba kuma jiya aka soma mana shi ba. Abin nan an yi mana a garin nan shigowa daban-daban daban-daban, shigowa huɗu, amma wannan ita ce babba. Akwai wadda aka yi mana aka kashe mana mutum 13, amma sai wannan ita ce wadda aka kashe mana mutum sama da 50. Yanzu haka akwai yara da aka ɗauka wanda daga ciki can Kankara an aiko mana cewa ɗaya ma ya mutu, kuma an ce ba a san adadin da suka mutu ba, yayayyu ne. Saboda haka muna roƙon gwamnati ta taimake mu, ta taimake mu bisa ga ƙarhinta da ƙarhin Allah, bisa ƙarhinta da ƙarhin Allah, ya kasance an mana maganin wannan itila'i da yake faruwa. Wannan al'amari gwamnati ta fi ƙarfin shi, ta fi ƙarfin kowa. Duk wani mai jin ƙarfi, duk wani mai jin ƙarfi, gwamnati ta fi ƙarfin shi. Sai dai in an bari gwamnati ta wuce a ce an hukunta ita, sai dai ta hukunta.
Muna kusan babban abin da yake yawo shine mutanen da suka rasa ransu, ba ma a samu labarin cewa akwai waɗanda aka yi garkuwa da su ba. Akalla mutum nawa aka tafi muku da
An magana waɗanda aka tafi mana da shi suka tafi, waɗanda aka ɗauka sun kai 160. Magana 160 muke.
Yan nan garin?
Yan nan garin ne. Daga
Akwai makota da suka kwana nan, sun fita za su sai gida, aka
Daga nan gidan wannan unguwai zuwa Makera zuwa waccan har hayin unguwar Lawai Bangaji a kodin da aka ɗauka gidan mai rabo. Saboda haka an ɗauki jama'a da yawa.
To kawai yanzu sun tuntuɓe ku ku ba da kuɗin fansa ko wani abu?
A ba su tuntuɓe mu ba, ba su tuntuɓe mu ba. Da suka so, waɗanda suka so mu tuntuɓa ma suka ce, to mu me za mu je da shi? Kun zo kun kashe mu, kun kashe iyayensu, kun kashe mazansu, waɗannan mata, to wa zai nemi kuɗin fansa da zai baku? Wa zai ba kuɗin fansa? Mu ma iya rage da muka rage, Allah ne tsiratar da mu kawai, ba wai son ku ba. Abin da ku so gidan nan gaba ɗaya ku share shi.
Baba, me fatan ku a madadin al'ummar wannan gari?
A fatan mu, muna roƙon gwamnati ta sa mana hannu, ta kawo mana jami'an tsaro zaunannu waɗanda za a itila'in nan ya ƙare, Allah ya ƙare da shi, gwamnati ta ƙare da shi. Na farko kenan. Kuma bayan haka nan muna roƙon gwamnati, ku dai kun biyo hanyoyin nan namu kun gani. Yanzu wannan hanya tamu, a dalilin wannan rashin hanya, waɗanda aka ɗauka marasa lafiya da suka halba, a ƙarshe kan hanya ma suka ta mutuwa. Kama aka yi hanya, ga ruwa an yi, ga rahi ya shigo, ga hanya ba kyau, ba mu fita, a kan hanya ma suka riƙa mutuwa. Aka ɗauke su aka tafi kama ya aiki a can asibitin Katsina ma, mun ni kaina na rasa yaro ɗaya.
Kuma yanzu misali waɗannan gidajen da suka sa wuta, kun iya ƙididdige adadin yawansu kuwa?
Iyakaci abin da muka kista, abin da aka ƙona mana a nan Gida daban-daban daban-daban gida, akwai wanda gida ne jona guda biyu, sai mun ƙirga gida ya kai 15. Gida daban-daban daban-daban ya kai gida 15. A shaguna uku, misali na hili manan, banda wanda yake can ɓoye, akwai wani ya shagon can, shi ma an ƙona shi. Shaguna dai taƙaice guda huɗu suka ƙona.
To bayan faruwar wannan lamarin, an samu wasu daga cikin 'yan garin da suka gudu zuwa wani yankin?
Da gaske, a waje akwai su, a koɗin suka gudu. Ma gaba ɗaya ma matasan na suka su ba za ta taɓa zama nan ba. Dole mu dai, mu da iske ɗin nan kwata-kwata gida ya rage mu shida. Yanzu haka iyali na ba su gida. Iyali na mata sun kare, na ce ku tafi.